أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Mai girma Deputy Governor, takwarana Honorable Muhammad Auwal Jatau, sakataren gwamnati, kwamishinoni wanda na zo da su, babanmu kuma shugaban malamai na ƙasa da ƙasa, kuma babana kuma masoyina kuma mai gidana, Sheikh Jingir, sauran shugabanni mataimaka su Sheikh Abdulmuhi da ɗan uwana kuma amini na Sheikh Sambo Rigacikun, shugaban malamai na Bauchi Sheikh Ningi, da kuma sauran shugabanni na Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna na Najeriya da jihohi, sauran 'yan uwanmu wannan cikin wannan ƙungiya wanda suka zo daga kowane ɓangare, da kuma masu wanda suka ba su masauki, wato 'yan uwanmu na jihar Bauchi, sauran al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna jaddada salati wa fitaccen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gode wa malamanmu, musamman ma wanda na kira su, da kuma magabata wanda suka samu a sunna akan tarbiyyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya wa iyayenmu da sauran shugabanni na dukkan matakai, sauran magoya baya, muna muku godiya wanda ba zai misaltu ba. Wannan rana ranar farin ciki ne a gare ni da aka bani dama in zo in ce ɗan wani abu a wannan masallaci mai albarka. Lallai kamar yadda nake ce wa a ko'ina na samu dama, wannan ƙungiya ta yi sa'an shugaba. Wannan shugaba ya faɗa da bakinsa, faɗa da baki ya fi aje a rawaito ko a gaya wani. Sheikh Jingir mutumin Allah ne.
Allahu akbar.
Mai tsoron Allah ne.
Allahu akbar.
Kuma jagorancinsa yana yi saboda Allah ne.
Allahu akbar.
Shi yasa nake bin sa. Ni ba na zuwa wajen malami ko wani boka.
Allahu akbar.
Kun san kamar yadda ya ce ni Ƙauran Bauchi ne, jagaban Katagum. Ba na tsoron kowa sai Allah. Kuma a gaskiya kun mini komai a wannan ƙungiya.
Allahu akbar.
Kuma sababin wannan babban malami Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, inda ya ba da umarni kamar yadda ya ce a zaɓe ni, kuma kun zaɓe ni.
Allahu akbar.
Kun ɗora mun babban nauyi. Duk abin da na yi ba na yi saboda siyasa ba ne, na yi saboda nauyin musulunci ne da ya ɗora mini ga kowace ƙungiya na musulunci da kuma jagoranci.
Amin.
Malam ya koya mu abubuwa da yawa wanda na gani a aikace, shine kuwa komai girmanka, komai mukaminka, komai dukiyanka, in kai kuskure ka ansa.
Allahu akbar.
Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Babu girman kai, ba ji da kai. Ya zo ofis ina muka yi muƙabala.
Allahu akbar.
Ya ce da ba na son ka.
Allahu akbar.
To ya riga ya magana.
Babba ya riga ya magana, ba a nanatawa. Malam, na godiya, ka taimake ni ƙwarai da gaske, saboda ka bani dama na wanke kaina daga zargi da kuma abubuwa da yake tafiya na siyasa. To wani sa'i mu ɗan siyasa kuma, idan mutum musulmi ne, yana so a zarge shi, yana so a aibata shi, a zage shi, a ci mutuncinsa, don ko a rage masa wani nauyi.
Allahu akbar.
Saboda duk wanda ya zage ni ba da laifi, shi ma ya sani.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Saboda haka malam ya taimaki mutane da yawa a kaina, don labarbaru iri-iri a kaina, amma shi ne kaɗai a cikin malamai da na sani wanda ya fito ya yi yaƙini, ya ce ya yi nadama da abubuwan da ake mun zargi. Shugabanci amana ne. Ba tare da dukiya ko iya yi ba ko bin kowa ba, Allah ya bani jihar Bauchi.
Gaskiya ne.
Jihar Bauchi tana da muhimmanci da kima da girma, kuma na yi takara da manya-manyan gumaka masu gadara iri-iri, kuma cikin ikon Allah mun yi nasara. To muna ƙasƙar da kanmu, muna daɗa ƙasƙantar da kanmu, muna daɗa fadanci wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma a taya mu fadanci a wurinsa, saboda wannan wuri wurin malamai ne wanda suka san Allah, suka san kuma yadda za su yi fadancin. Kada Allah ya jarabce mu da dukiya mu ci amana. Allah ya ba mu dama mu ayyuka bisa alƙawarori da muka yi, bisa abubuwan da yake damun al'umma na talauci, na rashin abin yi, na tsaro. Shugabanci yana da nauyi ƙwarai da gaske. Ba ma Bauchi muna fama, amma a Bauchi Allah ya taimake mu da irin ku masu mana addu'a, masu mana kyakkyawan fata. In Allah ya yarda, za mu ci gaba da abubuwa kamar yadda Allah ya sa su malam da wannan ƙungiya suka angiza mu muka samu wannan nasara daga wajen Allah. Mun san inda muka tsaya, mun san inda muke so mu je da izinin Allah. Gwamnatinmu ta san cewa yanzu ba kuɗi, ta san cewa ana wahala, talaka na shan wahala, kuma in ba tarbiyya ba ma ba za a zauna tsaf yadda aka zauna a nan ba. To amma kamar yadda malam ya ce, Allah ya yi ku masu tarbiyya, masu biyayya. Kash, da a ce mu 'yan siyasa za mu samu dama irin na su malam mana, mu ce a yi nan sai a yi nan, zauna nan sai a zauna.
Allahu akbar.
Amma saboda waɗansunmu, watakila ma da mu, mun yi abubuwa wanda ya sosa ran mutane, wanda ya kawo rashin yadda, shi yasa ba abin maganarmu. Amma ina roƙonku, bisa shekaru 4 da muka yi, a ba mu dama, a mana kyakkyawan fata, a mana kyakkyawan zato.
Insha Allah. Insha Allah.
Kun ga makarantun da muka gyara, kun ga asibitocin da muka gina, kun ga tallafi da muke yi, kun ga hanyoyi da muke yi, kun ga tsaro da cikin ikon Allah Allah yake taimako mu muke kawowa, kuma da sa ido da muke yi da tsawatarwa da zama da ku, da ku muke bacci, da ku muke tashi. Ba ma tafiya Abuja mu zauna mu mance da ku, saboda a baya Allah ma ya ba mu Abujan na shekara 5. Abin da yake gaban mu ku ne. Kuma na san kawo wannan wa'azi cikin garin Bauchi babban alheri ne. Muna godiya malam, muna daɗa neman dama a mana addu'a, a taya mu da addu'a. Ba mu iya ba, Allah ne kaɗai ya iya. A roƙa mana shi Allah ya fidda mu daga jarabawan kwaɗayi da son rai, da rashana da cin mutunci, da ji da gai da izgilanci da ɗaga, kuma da ramako. Allah ya sa mu yi jagorancin da za mu bar baya mai kyau, mu samo mutane wanda za su karɓa daga wurinmu, Wanda zai zama abin alfahari wa al'umma da iyayenmu da 'yan uwanmu. Muna godiya ƙwarai da gaske goyon baya da aka bamu. Allah ya sa kar mu ba ku kunya, kuma Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana da hikima da basira ma wannan babban malaminmu da mataimakansa da wannan ƙungiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Kun zo komawa, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.